Garin Gidimuni na gabas maso kudancin Nijar, kana kuma ɗaya ne daga cikin yankunan da Allah ya huwace wa manyan tabakuna. Sai dai a wannan zamani da canjin yanayi ke haddasa ƙarancin abinci a yankin Sahel, sama da kaso 80 cikin 100 na al'ummar garin da ƙauyukan da ke zagaye da shi na ta'allaka ne da aikin noman rani. Za ka iya tabbatar da hakan idan ka shigo a garin, inda mata masu ƙananan sana'o'i na kayan lambu ke tarbarka. A share ɗaya wasu na zaune a kan layi sun kasa hajarsu, lamarin da ke ƙara tabbatar da fitan da garin ya yi a fannin noman rani.
Noman garake ita ce ma da ita muka dawwama a nan Gidimuni, saboda shi gonakai duka babu sun mutu ba. Duk an samu taki a shekara cikin garake ake sawa. Kenan wannan noman rani na garake yahi noman gona a nan.
Ana fitar da sama da ton 13,000 na albarkatun noman rani na ci da na sayarwa a kowace shekara a waɗannan garake da ke shimfiɗe a murabba'in eka 550 da suka gada iyaye da kakanni. Abin da ke samar da riba marar misali ga al'ummar yankin, musamman ma mata. Waɗannan wasu mata ne da na tarar suna ɗiban kayan garka.
Sana'a ta salati akwai riba in Allah ya bada. An kuma hallau mun kai shi bai sayi ba, ka gani mu mun yi asara, mai garka ya yi asara. A mafi yawa samu aka fi. Asara kan batta yawa, ana asara da yawa ma yi.
Ana cin riba ta kirki ma. Ma ci ma sha da iyalanmu, mu yi wadatar mu. An Allah ka faɗuwar kasuwa hallau ana daidaituwa da mu da masu kaya.
Maza su noma, mata su sayar al'ada ce a Gidimuni, kuma ɓangarorin biyu sun tanadi sharuɗan yin wannan harka don kowa ya samu rabansa iya gwargwado, kamar yadda na tarar ana tattauna farashin kelin albasa da waɗannan mata.
Saya musu muke, sun sai da su ba mu tukun su ba mu kuɗin. Kowane keli keli ne muke lissafi ake saya mata.
To ya ana samun huta?
Ana samu, tunda kowane kelin ka san kuɗin hidama kuma an yi mai kuɗin. An yau ba a samu ba, sai ga gobe an samu. Yi saboda kasuwa haka nan ce.
A wani mataki na bayar da cikakkar dama ga matan ta su rungumi kansu da kansu, wasu ƙungiyoyi masu hannu da shuni sun tallafa musu tare da koyar da su fasahohin zamani ta hanyar wani tsari mai lakabin Garka Makaranta. Kuma a yanzu suna son barka domin su da kansu ke yin noman ranin.
Yanzu mun iya heɗiya terankin garka, mun iya bangali, mun iya dashe, mun iya zub da iri, kuma mun iya dashe, mun iya baruwa. Da iyayenmu da kakanninmu wahala take kashe, sai su je su yi awa guda a garake yan kai musu abinci. Yanzu projet ta kawo mu inji wanda kun baruwa daga kaje ka sa dan manka kalilan, wallahi awa baka yi a garake zaka zo gida.
Sai dai duk da irin alfanunsa, noman ranin na tattare da ƙalubale, musamman ƙwari da ke ɓata albarkatun da ake nomawa.
Tsutsa tana wahalta mu kaya a rahin nan garin nan. Akwai ƙwari mai kashe salati, mai kashe ya albasa, mai kashe ya shu, tumatiri. Duka ka gani gashi wanne ne duk yana batawa. Yanzu wani ka gani duka mu a asara, mai garka asara.
Duk dai da irin hasarar da suke yi, masu hannu da shuni sun gina masu katafariyar kasuwa ta zamani don ƙarawa albarkatun noman daraja. Kuma kasuwar ta yi fice a yankin, ta la'akari da cikar baƙin da take samu daga nesa, waɗanda ke fitar da kaya masu yawa ya zuwa wasu sassan ƙasar. Sai dai manoman na dakon kakkabran tallafi daga gwamnati, wacce ke ikirarin inganta wannan fanni don bunƙasa karkara da wadatar da ƙasar da abinci.